فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabiran, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wannan rana rana ce da Allah subhanahu wata'ala ya ware ma al'umman musulmi domin sanya su farin ciki, domin nuna ibada da kuma nuna masa shine markaɗaici abin bauta. Mahajjata suna can sun sanya harami, babba da yaro, wato mai mulki da talaka, duk an sa sutura kala ɗaya domin bin umarnin Allah da kuma nuna kowane mu bawa ne daga cikin bayin Allah. Mu kuma da ke nan gida mun fito domin mu ƙara nuna farin cikinmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu dama rayuwarmu ta kawo a irin wannan lokaci wanda rana ce ta farin ciki, rana ce mai daraja, rana ce mai ɗaukaka, wanda cikin kwanaki 10 da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masu girma da daraja a cikin shekara gabaki ɗaya, wannan shine yini kusan a ce na kammala wa'annan kwanaki 10. Yini ne da mafi yawan ayyuka na ibada na aikin hajji suna cikin shi. A cikin wannan yini ne ake jifa Jamratul Aqaba. A cikin wannan yini ne mahajjata suke yin aski. A cikin wannan yini ne mahajjata suke yin hadaya. A cikin wannan yini ne mu mahajjata har ɗawafi. A cikin wannan yini ne mu kuma Allah subhanahu wataala halatta muna mu zubar da jini, a yanka dabba domin Allah subhanahu wataala, sannan kuma a nemi lada ga Allah subhanahu wataala. Da haka ko shakka babu rana ce da ya tabbata a sunna cewa Allah subhanahu wata'ala yana dibin bayinsa wa'inda suka fito a idi da wa'incan da suka haɗu a wurin aikin hajji, ya gwada ma mala'iku ya ce duk ku duba, duk bayina ne sun fito don saboda ni, su yi ibada saboda ni, ku dube su dukkaninsu. Allah subhanahu wata'ala ya ce duka na gafarta musu. Allah ya sa mu cikin wa'annan bayi da ake gafarta mu. Ya ku bayin Allah, wannan yini yana ɗauke da wasu ibadoji wa'inda yana da matuƙar muhimmanci mu tunatar da juna, domin tunatarwa tana matuƙar amfani ga mumini. Wannan yini daga cikin abin da ake yi bayan an kammala sallah shine yanka dabba, shine yanka dabba talayya. Babban abin da Allah subhanahu wata'ala yake so ga wannan dabba da zaka zubar da jini, ka yi bismillah ka yanke dabbarka. To babban abin da Allah subhanahu wata'ala yake so shine ikhlasi, ka yi don Allah, kar ka yi saboda ka ci nama ko iyalinka su ci, ko ka yi alfahari cewa ragonka ko sanka ya fi na kowa a unguwa ko a gari. Ba haka nan Allah subhanahu wata'ala yake so ba. Abu na farko shine ka yi ikhlasi, ka tsarkake niyyarka a wajen wannan aiki na ibada. Allah subhanahu wataala yana cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah baya nufin buƙatar jinin ku, baya nufin buƙatar naman. Allah subhanahu wataala yana dibon zukata ne, wayayi saboda shi, waye saboda tsoron Allah, shine zai samu ladar wannan layya a wurin Allah subhanahu wataala. Rana ce da ake buƙatar sada zumunci, rana ce da ake buƙatar taimakon mabukata, a taimaka musu da duk abin da Allah subhanahu wataala ya hore maka.
Wanda Allah subhanahu wata'ala ya hore ma kuma bai yi wannan ibada ba, shi kuma ya yi laifi ga Allah subhanahu wata'ala, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai da hurta cewa duk wanda Allah ya hore ma, yana da dama, yana da halin yin layyar, bai yi ba, kar ma ya kusanci masallacinmu. Sannan kamar yadda muka sani, sai bayan an sauko daga idi ake yanka dabbat. Mafi abin da ke isa ga yin layya, idan tunkiya ce ko akuya mai shekara 1, duk da yake akwai malaman da suka tafi akan cewa mai akuya ko wata 6 tana yi, amma a saniya sai ta kammala shekara 3, ta shiga cikin shekara ta 4, ita ce ke isa a yi layya da ita, sa ko saniya. Kuma mutane suna iya haɗuwa su yi musharaka, mutum bakwai su haɗu kamar yadda zo a sunna su yanka saniya. Wannan ya halatta, sun yi layya da in sun yi da niyyar layya. Sannan shi kuma raƙumi sai ya kai shekara 5, ya shiga cikin shekara ta 6. Wannan rana rana ce da ake buƙatar bayin Allah su yi ƙoƙari su ga cewa sun taimaka ga duk abin da suke iya yi na nafaka da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su lada. Misali, wannan dabba da ake yankewa, dabba ce da ba a yadda mutum ya sai da namanta ba, ba a yadda ya hurura ma mai aikin gyaran dabbar, maimakon kuɗin da zai bashi ya bashi nama, ba a yadda da wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Da haka duk abin da ke cikin wannan dabba, abin da ake so kai sadaka, kai kyauta, ka ci da kai da iyalinka. Kamar yadda 'yan uwa jama'ar musulmi suka sani cewa a kowace shekara Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tana neman sadakar fata ga al'ummar musulmi domin gudanar da muhimman ayyuka, wayanda wannan fata da ake sayarwa kila ₦500, 1,000 ko abin da ya kama da haka, ita ce take tattarawa ta bayin Allah ta je ta yi wasu ayyuka muhimmai. Babban aikin da ke gaban Jama'atu da Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a wannan lokaci game da wannan fata da kuke bayarwa shine jami'ar musulunci da ake ginawa a Jigawa, ita ce Jami'atu Assalam. Wannan jami'a kowa yana gani, duk wanda ke dubin social media yana ganin irin ginin da ake ciki, yanda aka gina gine-gine a cikinta, azuzuwa da ɗakunan karatu da ofisosa, wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari bayinsa suka taimaka da wa'annan kuɗaɗen watar aka yi muku sadakatul jariya. Gine-gine sun yi nisa. Shugabanninmu a cikin wannan lokaci da suka tafi kafin sallah, suka tafi wajen mitin a wannan jami'ar suka yi, kuma a cikin hall-hall inda aka gina da kujerunsu da komi a cikinsu suka yi. Kuma wani abun babban farin ciki da muka samu shine duk Najeriya ga baki ɗaya, al'ummar musulmi da suke sadakar fata duk Najeriya gaba ɗaya, jihar Sokoto ita ce ta zo ta ɗaya a yawan tara fata da ake bayarwa ana wa'annan ayyuka na alkhairi. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Wannan ba yin mu bane, mun san yin Allah subhanahu wataala ne. Allah ne ya ƙarfafa muku kuka ba da wannan fata har muka kasance mun zarce kowace jiha. Wannan masallaci na Bilal bin Rabah yana daga cikin masallatan da ake kawo sadakar fata domin a tafi da ita kamfani a sayar a yi wa'annan ayyuka da muka ambata. Alhamdulillahi, kuna ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen sauraren abin da maluma suke karantar da mu, kuma muna jin cewa mu yaƙi shaiɗan, mu bayar fi sabilillahi. Wani ka saba bashi fata, amma fatan nan ₦1,000 ko 1,500 za a sayar da ita. Ka ɗauki 1,500 ka bashi sadaka, Ko in kyauta za ka bashi, ɗan uwa ne, ka bashi kyauta, amma ka kawo wannan sadakatul jariya a masallaci domin a tattara a tafi da ita wurin wannan aiki, wanda in an ka yi shi aiki ne wanda har lahira, har a kabarinka Allah subhanahu wata'ala zai ci gaba da aika maka lada. Ranar lahira kuma ka ga ma'auninka ya cika da ayyukan alkhairi. Makwabtanmu waɗanda muke zaune tare da su a wannan ƙasar, da yawa za ka isko wasu a coci-coci, wasu sun daɗe da zarce mu akan wannan. Universities da yawa an yi ta tun daga primary, tun daga nursery har universities sun yi na wa'annan abin nan na nasara, amma mu har yanzu ba a yi takamammiyar university da za a ce gata an yi ta, sai wa'annan wa'anda aka yi irin su Alƙalam da aka fara daga baya-bayan nan, amma dukkaninsu ba su tsayu ba kamar yadda ya kamata. Alhamdulillahi, an samu katafaren fili a Jigawa State, kuma gina ta yi nisa, kuma an gina wurare-wurare waɗanda ake buƙatar insha Allah ɗalibai za su ci gaba da karatu, 'ya'yan musulmi da za a karantar kuma a koya musu tarbiyya ta addini. Ya kai bawan Allah, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka sanya jarinka a cikin wannan aiki wanda yake mai muhimmanci. Ka sanya jarinka, in ma kana da fiye da abin da ya fi fata, ka bayar, da yarda Allah za a tattara shi a tai da shi wa'annan ayyuka na alkhairi. Kar ka yi sanya, ka sani cewa duk abin da ka yi, wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, duk abin da kuka yi na alkhairi Allah yana sane da shi. Kuma Allah subhanahu wata'ala baya zaluntar bawansa ko da da ƙwayar arzarra. Duk abin da ka yi na alkhairi, to Allah subhanahu wata'ala zai sanya maka shi cikin mizaninka, ya sanya maka shi cikin ayyukan alkhairi. Nafaka, 'yan uwa, bayar da ciyarwa don Allah ba ƙaramin muhimmanci ke gare ta ba, saboda idan ka yi, ka sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba da misalai da yawa wa'inda yake cewa kamar ƙwaya ce ka shuka, kai manomi, idan ta fito ta fitar da zangarniya bakwai, kowace zangarniya tana da ƙwaya 100, kowace ƙwaya 100 Allah subhanahu ta'ala yana iya ninninka ma ba fiye da abin da kake zato ga abin da ya so ninninkawa. Don haka kana iya ba da fata ɗaya, amma sai ka ga ta zama maka fata daraja miliyan wadda za ka samu a ranar lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon taimakawa, Allah ya sanya mu wa'annan ayyuka cikin mizanin hasanat namu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.